Min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yan uwana yan jarida, ina muku barka da zuwa hedikwatar rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, inda za mu ƙara nuna muku wani ƙarin ƙoƙari na ita hukumar 'yan sanda ta jihar Zamfara. A yau in kuka duba za ku ga akwai waɗanda ake tuhuma da aikata laifuffuka su 21, sannan ga kayayyaki nan waɗanda aka fi sani da exhibit waɗanda aka sata lokacin da aka gudanar da, ko kuma wasu ɓata gari suka yi amfani da murnar da aka yi na bayan an faɗi sakamakon zaɓe, suka yi ta afka ma a ƙaddarorin jama'a, misali ofisoshi na ita jam'iyyar APC da kuma a campaign campaign office na wannan jam'iyya da dai sauransu, da kuma ma'aikatun gwamnati mutane suka shiga suka yi ta sace-sace, da kuma gidaje na ɗaiɗaikun mutane, musamman waɗanda suke son a gidajen na 'yan siyasa ne. So lokacin da wannan abun ya faru ko kuma yake faruwa, shi kwamishinan 'yan sanda shi ya tashi tsaye da kanshi ya jagoranci ganin an kashe wannan wuta. Kuma a wannan lokaci kwamishinan 'yan sanda tare da tawagarsa sun samu nasarar kama waɗanda ake tuhuma mutum 40, sannan aka kwato kayayyaki na miliyoyin naira waɗanda aka tafi aka kwashe ko kuma aka lalata. So dukkanin waɗannan waɗanda aka kama an kai su zuwa kotu, kuma suna a gidan maza, wato da ake cewa gidan yari. So kwamishinan 'yan sanda ya tabbatar da cewa za a ci gaba da gudanar da bincike da kuma ƙoƙarin ganin cewa duk masu ruwa da tsaki a wannan muguwar ɗabi'a sai an kama su, kuma waɗanda suka goya masu baya su ma sai an kama su, domin a tabbatar da cewa an gurfanar da su a gaban kuliya don ya zama darasi ga 'yan baya. So an kama 17 a cikin irin waɗannan, kuma kamar yadda kuke gani ga kayayyaki nan, tun daga kujeri, tun daga kayayyakin wuta, tun daga janareto janareto, tun daga kushin kushin, firijin firijin, atamfofi da dai duk sauran kayayyaki. Za ku ga sunan a rundunar 'yan sanda ta karɓo, waɗanda su ne aka shiga gidaje ko kuma aka shiga ofisoshi a ainihi aka sace lokacin wannan abun. So ana ci gaba da gudanar da bincike, kuma idan aka ƙara wannan bincike, dukkanin masu ruwa da tsaki da masu goya masu baya za a ainihi kama su, za a ainihi gurfanar da su a gaban kuliya. Saboda haka kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara yana ƙara ba da tabbacin cewa za a ƙara ci gaba da ba da himma wajen ganin cewa dukkan wanda ainihi ya shiga cikin wannan aikata laifi, ko ya gudu ko yana nan, za a zaƙulo shi, kuma abinda ya ɗauka ko kuma ya lalata shi ma za a tabbatar da cewa an samo shi. In sayarwa ya yi, wanda aka sayan ma za a je a ainihi shi ma a kamo shi, a samo kayayyakin domin a ɗauki mataki na gurfanar da su a gaban kuliya. Saboda haka muna amfani da wannan dama mu yi kira da al'ummomi, musamman iyaye da majibinta lamarin matasa, da ainihi su tabbatar da cewa sun tsawata ma yaransu domin ganin cewa irin waɗannan miyagun ɗabi'o'i sun daina faruwa a cikin wannan jiha tamu mai albarka, jihar Zamfara. A faɗa ma mutane sunanka.
Sunana Nura.
Nura wa?
Bawa.
Eh?
Bawa.
Bawa. Kai shekaru ka nawa?
27.
Wani anguwa kake?
Bayan sa abin nan Mareri.
Mareri. To masha Allah.
To gashi kai ma kana cikin waɗanda 'yan sanda sun ka kama wajen wannan muguwar ɗabi'a ta afka ma gidajen mutane da shagunan mutane da gine-gine na gwamnati da kuma ofisoshin jam'iyya, inda aka kwashi kayayyakinsu, aka awon gaba da su, sannan aka lalata wasu. Gashi kana cikin wanda rundunar 'yan sanda ta kama, kuma akwai kayayyakin da aka kama ka da su. Da me da me aka samu wurinka?
So tsakani da Allah, fi sabilillahi, an same ni da atamfa. Wannan atamfa ga sunan kuma guda na dawo da suwa.
Bayan shi sai mi ka ɗauka wanda kila ka sayar ba a samu wajenka ba?
Wallahi billahi ba ta komai ba.
To a ina ne kun ka je kuka ɗauki waɗannan atamfofi?
Wannan a nan kusa da office ɗin Sanata Kabiru Marafa, beside office shi da wasu suka ɗauko kayan suka yi suka ajiye su haka.
Kai ake magana, ba wasu ba.
Eh, to.
Ai, kai aka gani da kayan ai.
Eh, to nan muka ɗauke su da bakin office ɗin Kabiru Marafa.
To bayan shi sai aka yi mi?
Shikenan, da muka ɗauka sai muka zo sai muka raba kayan da ni da Yahaya.
Wani Yahaya?
Shi wanda ya bar nan yanzu.
To wa ya tura ku cewa ku je wannan ofis don ku kwashe waɗannan kayayyaki?
Wallahi tallahi ban da any link da wani ɗan siyasa, kuma ban ma da alaka da 'yan siyasa ne, because I'm still a student ma yanzu haka, ban da wani
Wace makaranta kake karatu?
I studied in ABU. I studied biomedical laboratory science.
Ah, kuma kai ɗalibi, kai ne wanda kake son ka zama gobe ku zama shugabanni. To amma kuma gashi kai yanzu tare da kai aka shiga waɗannan wurare aka ɗebi waɗannan kayayyaki. To kana ganin cewa kana neman ka zama shugaba kenan gobe?
So gaskiya ni na yi nadama abin da ya faru da ni, because a tarihin rayuwata wallahi ban taɓa ma zuwa police station ba, ko da even witness for someone, ban taɓa shiga police station ba.
To wane ne ya ja ra'ayinka cewa ku je ku yi wannan abun?
Ranka ya daɗe, a matsayina musulmi, wannan na ɗauke shi matsayin ƙaddara a gare ni, ban taɓa yi ba, ban taɓa shiga any
Eh, na sani, kamar wane ne ya ja ra'ayinka cewa a bari mu je mu ɗibi
Wallahi wannan ba wanda ya ja ra'ayina, kawai wannan shirin.
To me yasa kuka raba da shi Yahaya?
Eh, gaskiya actually shi abin da ya faru, shi ya da babur ɗin sai muka ɗauka, muka je sai muka raba, sai ya tafi da nashi, sai ya bar mun nawa.
Is that okay? Kai zo mai anguwa. A ka faɗa ma.